Ko da aka ce an kashe su, an gansu da bindigu, an gansu da waye, da yan bijilanti. Dan bijilanti ai ya san bindigan mafarauci, ba sai an koya masa mecece bindigan mafarauci ba, tunda ba AK-47 ya gani ba, kuma mai farauta an san shi da kare, sun gansu da karnuka.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
A karon farko mawaƙi Ado Gwanja ya fito ya tona asiri a kan kisan gillar da aka yi wa mutanen Arewa a Edo. Kamar yadda a yanzu haka ya yi wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga manyan Arewa. Kamar yadda a yanzu haka ya fito ya yi kace-kace da manyan Arewa, inda ya maganganu a kan zaɓarsu da ake bai da amfani. Ya kamata a ce ko ba irin wannan lokacin ba su fito su ringa kula da rayukan al'umma. Kamar yadda a yanzu haka Ado Gwanja da ya yi wasu maganganu masu muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari cikakken bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, domin kafin masana'antar Kannywood babu wanda ya fito ya magana mai ɗaukar hankali kamar ta mawaƙi Ado Gwanja ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ku kalla ku ga yadda lamarin ya kasance. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. A karon farko mawaƙi Ado Gwanja ya fito ya albarkacin bakinsa dangane da kisan gillar da aka yi wa mutanen Arewa a garin Edo. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da lamarin. Sai dai kuma maganar Ado Gwanja ta fi muhimmanci dangane da wasu waɗanda suke fitowa su yi magana a kan lamarin kisan kan da aka yi wa al'umma. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, wannan kisan wulaƙanci ne aka yi musu, kuma har yanzu gwamnati ba ta fito ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗanda suka yi kisan ba. Hakan ne sa a yanzu haka malamai da kuma mutanen gari suka fito suka bayyana cewa in dai ba a ɗauki hukunci akan mutanen da suke wannan kisan gillar ba, to mutane za su ɗauki hukunci a hannunsu. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon na mawaƙi Ado Gwanja, ka saurara ka ji irin abubuwan da ya bayyana masu muhimmanci. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka da subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, sunana Ado Isa Gwanja. Kamar yadda kuka sani, a ƴan uwana wayanda wannan al'amari ya faru da su, zan yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyya ta wa ƴan uwa da abokan arziki arewawa da kuma ainihin masu ruwa da tsaki a cikin wannan issue ɗin da ya faru na Edo. Ina mai fatan Ubangiji Allah ya sa yadda wannan al'amari ya faru, Allah ya sa haka shine alkhairin, kuma yadda suka tafi shahidai muna taya su da murna sun tafi shahidai, ƴan uwa sai dai a yi kukan kewa. Sannan zan yi amfani da wannan dama in yi kira wa manya-manyan jami'an gwamnatinmu na arewa wajen cikin ladabi, cikin girmamawa. Ya kamata mu san da gwamnati, ya kamata mu san da iko, ya kamata mu san da isa, ya kamata mu san cewa lallai ƙuri'ar da muke ɗauka muna baku mu ringa ganin amfaninta, ba sai irin waɗannan abubuwan sun taso ba. Ko da babu irin waɗannan abubuwan, ya kamata mu ringa ganin amfanin ƙuri'ar da muke bayarwa, saboda mu ma halittattu ne wanda Allah ya halitta. Kuma shi ɗan kudancin Najeriya komai haukansa komai gangancinsa ya san cewa shi ma halittarsa aka yi, tunda ba a canza mai kama daga mu ba, irin mu ɗaya, kamar mu ɗaya, kawai harshe ne ya bambanta. Wannan kuma dama Allah yakan yin gari, yakan zama shi ɗaya, kuma ka ji an ce gari bamban. To abin da nake so na yi amfani da shi a nan gurin na yi wannan maganar a kansu ba wani abu ba ne. Wayannan mutanen da aka kashe mana a Edo, ya kamata 'yan arewa su san musulmai fa aka kashe, kuma masu azumi a baki, kuma Ko da aka ce an kashe su, an gansu da bindigu, an gansu da waye, da yan bijilanti. Dan bijilanti ai ya san bindigan mafarauci, ba sai an koya masa mecece bindigan mafarauci ba, tunda ba AK-47 ya gani ba, kuma mai farauta an san shi da kare, sun gansu da karnuka. Ƙona su fa aka yi. Duk rashin imanin Bahaushe ya taɓa wa ɗan kudu haka? Shin a'a, matsalar mu kawai muna kallon gabas mai sallah ne? A'a, matsalar mu kawai muna amsa kalmar la ilaha illallah ne? A'a, matsalar mu kawai mun zo masu harshen Hausa ne? Ko kuma a'a, aikin mu kawai mu haifa ne, mu ba ku ƙuri'a, mun bayar, idan kun tafi kan kujerunku sai a juya ta kashe in babu abin da zai faru, alhalin cewa kun fi kowa sanin cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa a iya arewa kawai suke faruwa, ba su taɓa faruwa a kudu ba. Ko a kudu suka faru, za ka ga da ɗan arewa suka faru. Shin ɗan arewa ba ɗan Najeriya ba ne? In ɗan Najeriya ne, a gaya mana. In kuma ba ɗan Najeriya ba ne, a zo a karɓi citizenship ɗinmu, a canza mana guraren zama gabaki ɗaya, sai mu tashi daga wannan Najeriya sai mu koma wani waje inda aka keɓance aka ce wannan shine namu. Idan kuskuren mu mun shigo musu ƙasar su ne, a gaya mana, a'a, yau wannan kun shigo, kuna shigo musu ƙasar su ne, sai mu tattara namu ya namu, sai mu koma ƙasar da take ita ce tamu. Dan Allah dan Annabi, manyan mahukuntan Najeriya waɗanda suke 'yan arewa, waɗanda idan irin haka ta faru da ɗan kudu guda ɗaya suke zuwa a yi ta ba da haƙuri, a tafi musu jaje, a tafi musu kaza, lallai su gaya wa waɗannan kudawan wannan karan ya kamata mu san cewa abin da ake musu mu ma ana mana, ba kawai su zo ba ne. Lallai waɗanda waɗannan abin ya faru da su, su ma sai an biya su diyya ta ahalin da aka taɓa musu, sai an zo an musu jaje, sai an kama waɗanda suka yi wannan abin an musu hukunci, saboda su ma 'yan Najeriya ne. Idan kuma kawai iya mu aka mayar bora, waɗanda ba 'yan ƙasa ba, ko kuma waɗanda ba su da kima, waɗanda ba su da mutunci, waɗanda kawai iya amfaninsu kawai su haifa, su ba da ƙuri'a, a hau a kashe su, kawai a fito a gaya mana. Amma wannan abin, wallahi summa tallahi, na rantsi da Allah, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To kowane addini ne da kai ka san addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, da addinin Musulunci bai san zaman lafiya, yadda musulmai suke da yawa, da ba wani arne da zai kuma hutawa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji maganganun da mawaƙi Ado Gwanja ya fito yi dangane da wannan kisan da aka yi wa 'yan Edo, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yi Allah wadai, domin har yanzu gwamnati ta kasa fitowa ta ɗauki mataki a kan wannan lamari. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro dole a halin yanzu za ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin ya dace a ɗauki hukunci a kan wannan kisan kan da aka yi. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ya kamata a ce manyan arewa su fito su yi magana dangane da wannan lamarin, haka zalika kuma su fito su ɗauki mataki bisa wannan kisan wulaƙancin da aka yi, domin a yanzu haka ya kamata a ce an kama waɗanda suka yi wannan aika-aikar, domin a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa in dai ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran hukunci akan waɗanda suka aikata wannan lamarin ba, to su za su ɗauki hukunci a hannunsu ba tare da ɓata lokaci ba. Wani al'amarin da yake faruwa a arewa, mutane da yawa sun bayyana cewa rashin tsaron da ake fama da shi ne ya sa irin abubuwan nan suke faruwa, domin a ce da akwai tsaro babu abin da zai sa hakan ta kasance a halin yanzu. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka fito suke ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara dangane da irin tsaron da ya kamata ya kawo a arewa, domin irin waɗannan abubuwan su daina faruwa gaba ɗaya. Domin kuwa ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa suna cikin wani hali sakamakon rashin tsaron da ake fama da shi a halin yanzu a arewa. A yanzu haka kai ma mai sauraro, wane saƙo za ka tura zuwa ga gwamnati dangane da wannan al'amarin da ya faru, kuma wanne hukunci kake gani ya dace a ɗauka a kan waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin? A A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Muna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.